Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan tasha mai suna Rahim TV. Idan yau ne farkon zuwanka zuwa wannan tasha, kar ka mance da ka danna mana subscribe, sannan kuma ka yi mana sharing, ka yi liking. Idan kana da ƙarin bayani, mu haɗu a comment section. A yau dai tashanmu ta kawo muku wata zazzafar bidiyo mai taken su wane ne suka jefa arewacin Najeriya a matsalar wuta, wato kenan wutan NEPA.
Nisan kiwo. Da wannan muke jan hankali ga gwamnan Kano ɗin kansa da sauran gwamnoninmu na Arewa dangane da abin da ya shafi matsala ta wutan NEPA da muke ciki mu 'yan arewacin Najeriya a jimlace. Abin da yake bata mana rai mu 'yan arewacin Najeriya a yanzu shine, wato dama raɗe-raɗin da ake tun a baya, aka ce mana wutan NEPAr arewa daban, ta kudu daban. Ana ƙaryatawa, waɗansu daga cikin munafukai daga cikin manyan arewa suna ƙaryata, suna cewa maganar ba haka take ba. Yau asiri ya tonu, yau ta tabbata, an gani ƙarara kamar wata daren 14, kaga ƙarara kenan a fili. To ta bayyana cewa lallai wutar arewa da wutar kudu daban ne. Kuma wannan abun ya daɗe da faruwa, ba kwanan nan ya faru ba. Tun daga 99 da aka zaɓi Obasanjo a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a mulkin farar hula, tun daga lokacin Obasanjo ya yi aiki tukuru iya iyawarsa wajen samar da wuta a ɓangaren Yarabawa a Ogun State, jihar da ya fito, a irin su Lagos. Duk da a lokacin suna faɗa na ƙarya da shi da shugaban ƙasa ne yanzu Bola Tinubu, dan faɗan ƙarya ne, faɗa ne na yaudara, na rainin wayo. Suna faɗa kuma ana bunƙasa irin su Lagos, su Ogun ɗin, su Ekiti, su Ondo, su Oyo, su Osun. Ana wancan faɗin duka, ana ci gaba da bunƙasawa. An wawantar da hankalin 'yan arewa waɗanda kuma suka fahimci hakan lallai wani son kai ake nunawa, san zuciya ya sa an biya su kuɗi, suka kasa katabu, suka kasa cewa komai. A lokacin sanatocinmu na kallo, 'yan majalisunmu suna kallo, aka yi wancan zaluncin, aka bunƙasa wutar ɓangaren kudancin Najeriya, ta wutar 'yan arewa kuma aka bata a maho, a araha, a yadda duk sanda iska mai ƙarfi ta kada za mu rasa wuta. Saboda me? Saboda ba a gina ta da kyau ba. Wannan shine tsarin da aka yi. Kuma yana da kyau matasa na arewa su sani, wannan abin da yake faruwa kan wutan NEPAr arewacin Najeriya, wallahi a kowane ɓangare na ci gaba, in dai na arewacin Najeriya ne, wallahi haka yake. Bai kafu ba, in ma a da a kafe yake, wallahi yanzu an girgije shi, babu shi. Duk ɓangaren da ka tafi, ɓangaren tattalin arziki ne, ɓangaren lafiya ne, ɓangaren kaza ne, masana'antu, da ɓangaren ita wutan NEPA kanta, da ɓangaren siyasar mu da muka ce mun iya, duka ƙarya ce, duka an girgije shi, bamu da komai. Saboda haka ai zai zama abun kunya mu da aka ce mu da ake cin zaɓe da mu, da in ba mu ba mu zaɓi mutum ba bai isa ya ci takarar shugaban ƙasa ba a Najeriya. Mu muke kafa duk wanda ya zama wani abu a federal government, tun da kan shugaban ƙasa zuwa wanda aka bashi wani mukamin da shugaban ƙasa ne ya bashi, ta silar mu ce suka zama abin da suke zama. Amma abin kunya a ce a waye gari mun kwashe sama da kusan kwana 10 babu da wutan NEPA. Ai iya ƙarshen abin kunya kenan. A lokacin da Lagos suna can da wutar su, ƙasar Inyamurai suna can da wutar su, ba su da matsalar wannan. Kamfanonukansu suna aiki, mutanensu suna can suna yin aiki, suna aiki yadda ya kamata, ba su da matsalar aikin yi, ba su da matsalar wutan NEPA, ba su da matsaloli irin na insecurity da mu muke da shi. A irin wannan rintsin kuma muka rasa wutan NEPA da miliyoyin mutane suke samun aikin yi saboda ita. Ai kaga ƙarshen abun kunya kenan, iya ƙarshen abun kunya kenan, inda manyan arewa waɗanda suka riƙe manyan-manyan mukaman da ya kamata su taimaki arewa, musamman ɓangaren wutan NEPA, inda sun san kunya, da wallahi ko masallacin Juma'a kai ko ƙofar gida bai kamata su fito a gansu ba, saboda iya ƙarshen abun kunya sun gama yi. Ina waɗanda aka ba su ministoci, suka yi ministocin wutan NEPA a baya, mutanenmu na arewa kuna ina? Ina sanatoci da tun nan tunan waɗansu sun zama dingayi, da su aka dinga yin mulki, a gabansu ake ware budget na electricity, budget na power, a gabanku ake zuwa a majalisa a rubuta a ce za a kashe naira kaza ɓangaren wutan NEPA, za a kashe naira kaza a kaza, za a kashe naira kaza a kaza. Duka waɗancan kuɗin da aka ware a tattara su, kuna kallo, a je a bunƙasa wutar kudancin Najeriya da su. Na arewa ba a yi mana komai ba, duk kuna kallo, saboda cin amana, saboda gaskiya da ba ku so, ba ku son a faɗa muku gaskiya, ba ku son talakawanku da alkhairi. Domin idan wutan NEPA ta bunƙasa, ta samu a ko'ina da ina, dole talakan da ba ku ƙauna zai samu aikin yi. Wannan ne ba kwa so.
Kun fi son wutar ta zama daga ku sai 'ya'yanku, daga ku sai ƙannan matanku. Wannan iya ƙarshen abin kunya kenan. Kuma yana da kyau, kamar inda na faɗa a farko, na ce za mu yi jan hankali da gwamnoninmu na yanzu, tunda waɗancan sun lalace, ba su da wani amfani a gurinmu, domin ba su amfana mana komai ba, tunda har an wayi gari wutan NEPA gaba ɗaya yanzu arewa mun zama sasu a duhu ba, gaba ɗaya arewa ta zama double darkness, ga talauci, ga rashin ruwa, ga rashin wuta. A wannan iya ƙarshen abin kunya kenan. Yana da kyau gwamnoninmu na yanzu, wallahi tallahi, ku ji tsoron Allah ƙarshe makura, domin yanzu an zo gabar da ya kamata ku haɗa kai, gwamnonin arewa. Wutan NEPA babu ita arewa, ta bayyana. Duk maganar da ake yi ana bunƙasa wuta a Mambila ƙarya ne. Ya kamata ku zo ku haɗa kai. Ba maganar jam'iyya ba ne, ba maganar ni musulmi wancan kirista ba ne, no, magana ce ta abin da zai iya shafar har wanda ma pagan ne, ba da addini. Saboda haka magana ce ta in aka rasa wutan NEPA, to ƙarshe ƙarshen duk wani abu da ake buƙatar ya koma daidai, wallahi ba za a same shi a daidai ba. Saboda haka yana da kyau ku yi kanku faɗa. In kun yaka kanku kuka taimaka, ba ku taimake mu ba, domin ku ne kuke son gobe ku ƙara fitowa takara a ƙara dangula muku ƙuri'a. Ku ne kuke son a ce sai kun yi kuma ku yi ɗin. Ku ne ba kwa so a faɗi laifuffukan ku, a ce kun aikata kaza, kun aikata kaza, domin ku ne yanzu kuke gabar da watakila wani a cikin ku ko ruwa ya faɗa za a ce ya tada ƙura, watakila saboda 'yan adawa da suka yi masa yawa, suka yi masa kanta da katutu. To yana da kyau lallai maganar wutan nan a daina ɗaukanta da wasa, tunda an ha'ince mu a baya tun daga zamanin Obasanjo har zuwa yau. Garurukansu Obasanjo ya yi amfani da fawa, ya yi amfani da damar da yake da ita da sauran mutanensu da suka riƙe manyan-manyan mukamai na ministoci da duk wata dama da suka samu, sun yi amfani da ita sun bunƙasa wutar ɓangaren su, sun raba tsakanin wutan mu da tasu. To yana da kyau, tunda asiri ya tona a wannan ɓangaren, to yana da kyau a fito a gyara, domin mu gyara muke so a yi. Idan kuma kun kasa gyarawa, to ai zaɓe yana tafi, yana kan hanya. Allah ya kai mu 2027. Wallahi kamar yanda aka yi wa APC a jihar Kano da sauran jam'iyyun adawa, aka kada su, ba jam'iyya ɗaya da ta kawo kujera ko ɗaya. In Allah ya so ya yadda, a arewacin Najeriya, ba mu san kudu ba, can su suka san, su ne suka san matsalarsu, amma mu a arewacin Najeriya, in Allah ya yadda, haka za mu yi wa gwamnatin APC. Ba za ta kawo ko da kansila ba, ko da ciyaman na local government ta daina kawowa, ko da gwamnan wasa, APC bata isa ta ci ba 2027. Dalili, saboda irin wannan rikita-rikitar wadda ake ciki a yanzu, wacce take ta faru tun a baya, an samu wannan matsala din. APC ta shafa kusan shekara 10 tana mulki, ta san akwai wannan matsala, amma bata iya gyara mana komai ba. Ita da ta shekara 8, ɗan arewa shekara 8 yana riƙe da madafun iko na yaudara, wanda ana tsammanin shi a matsayinsa na ɗan arewa, a matsayinsa na wanda duk matsalolin arewa ya sani, zai iya gyara arewa. Haka ya yi mulki ya gama, ya ci amanar mu, shine shugaban ƙasan da ya gabata. Saboda haka wannan cin amanar, kar 'yan arewa su yi tsammanin ta faru ne zamanin shugabancin Bola Tinubu. Wannan tsohuwar cin amana ce. Duk wanda kuka san babba ne a arewa, ya riƙe wani babban mukamin da zai iya faɗa a ji ko zai iya cewa a yi a yi, wallahi sun san da wannan matsala din. Saboda haka da fatan har gobe muna addu'a, duk wanda ya cuce mu da gangan da ganganci don ya tara kuɗi da shi da iyalansa, ya Allah muna roƙonka Allah ya sa abin da ya tara ya zama masa bala'i duniya da lahira. Kuma muna roƙon Allah, duk wanda yake amfani da kujerarsa da kuɗinsa don ya taimake mu, mu mutanen arewa, Allah shi ma ya taimake shi, ya taimaki zuriyarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.